Mummunar guguwa haɗe da iska mai ƙarfin gaske na barazanar haifar da ƙarin gobara a sabbin wurare da dama na birnin Los Angeles bayan shafe mako guda 'yan kwana-kwana na ta yunƙurin kashe wadda yanzu haka ake fama da ita. Masu hasashen yanayi sun yi gargaɗin wani yanayi mai hatsarin gaske da safiyar yau Laraba.
The National Weather Service, the winds could undo the progress firefighters have made up to now.
Wakilin BBC ya ce hukumar hasashen yanayi ta ƙasa ta ce guguwar na iya mai da hannun agogo baya kan nasarar da aka samu ta cin ƙarfin wutar a wasu wurare. An yi kiyasin wutar ta janyo asarar da ta kai dala biliyan 275. Gobarar ta shafe sama da mako guda tana ci ba tare da an iya kashe ta ba, inda ta lalata dubban gidaje da kuma kashe mutane 25. Shugaba Biden na Amurka ya yanke shawarar cire Cuba daga cikin jerin ƙasashen da Amurka ke kallo a matsayin masu ɗaukar nauyin ta'addanci. Fadar gwamnatin Amurka ta White House ta ce tana sa ran mahukuntan ƙasar za su saki fursunonin siyasa a madadin matakin da ta ɗauka a wata yarjejeniya da cocin Katolika ta ƙulla. Jim kaɗan bayan sanarwar, Cuba ta ce za ta saki fursunoni sama da 550. Shugaba Miguel Diaz-Canel ya yi maraba da matakin na Amurka, to amma ya ce har yanzu ba a cire musu sauran takunkuman da aka sanya musu ba. Tukuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ana can ana ci gaba da tattaunawa kan yarjejeniyar tsagaita wuta da sakin mutanen da aka kama a Gaza a ƙasar Qatar.